Na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusa da tashar.
Tuma da masu sauraron shirin wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin. Shirin da yake zuwa muku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano da Kaduna da Katsina, gida-gida, Universal Baby Nice, inda muke ta tattaunawa a cikin wannan rayuwa, inda na haɗu nima da wannan rayuwa saboda yanayi na rayuwa a gafarce ni. To, kamar yadda aka sani dai a yau, ko in ce tun daga ranar wannan ko abokiyar aiki Farida, Farida ni ma na shiga cikin rudani ne. Na gida ta matsa matsa da
To, masu sauraro, assalamu alaikum. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya tun ranar Litinin.
Kin san jiya mama na mun je wani taro. Sai dan masani Hamisu. Na ji shi ai jiya da dalla dallarsa shi ma.
To.
Ga abokin aiki shi ma Adam. Da tuni shi ma ya shigo dai.
Kwarai da gaske.
Kuma kin san Farida, muna tattaunawa ne a kan rana da aka yi ranar Lahadi, ranar tsaftar banɗaki ta duniya da aka gudanar, wanda kuma dalilin da ya sa da makasudin shirin mun yi ne saboda a ƙara wayar da al'umma akan abin da ya shafi tsaftace wannan guri, saboda a wannan irin rashin kula da irin waɗannan guraren akan haifar a samu cututtuka waɗanda za su haifarwa al'umma da yawa. Don lokaci da dama ki ga ana ta amai da gudawa, kwalaran nan gashi nan ai ta yi abubuwa, ciwon ciki ne waye, a rasa abubuwan da wani in ban manta ba akwai shatan Nijar Abdusar da ke cewa ciwon ido amodari, yake faɗa wasu sinadarai na bayan gida da suke sa akan iya kamuwa ma da ciwon ido da waye. Da zaki ji abubuwan da wanda dai wannan masana da tunda suna nan su za su ɗan yi shari'a a kai. To, inda kai tsaye muke tare da shugabanni waɗanda suke shigowa wannan shiri, wanda kai tsaye muna tare da shugaban kula da tsaftar ruwa da muhalli na ƙaramar hukumar Warawa, Sanatariya Sani Fanda, wanda kuma da zarar shi kansa dan uwa abokin aiki shi ya shigo, Malam Salisu, za mu gabatar da shi tunda har yanzu mun ga shiru dai bai zo ba. A Sani Fanda, ne maka barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda mun yi alkawari cewa dama wannan rana ta ƙarshe za mu ba masu sauraro dama domin su kira su yi tambayoyi akan batun da muka tattauna na tsawon kwana 3. Yin hakan Don mu gane sun fahimci abin da muke. Mun kuma akwai ƙarin tambaya, dama ga masanan suna zaune za su ƙara mana tambaya. Sai dai kafin mu ɗora shirin, ban sani ba ko akwai ɗan ɗauraya da za ka ƙara mana mu ƙarasa.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, suna na Sani Panda. Ni ne jami'in kula da tsabtar muhalli da ruwa na karamar hukumar Warawa wanda ake cewa WASH.
Haka.
Mun ɗebo lokuta da yawa muna wannan tattaunawa, kuma tattaunawar tana da nasaba da jama'a da al'ummar jihar Kano da muke ciki, kamar ma wanda suke wajen gari, domin mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, mu faɗakar da su akan abubuwan da suke faruwa wala Allah da duniya, Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya.
Haka.
So mun yi amfani da wannan rana ta ranar samar a tsaftar ko kuma ce ranar muhalli banɗaki ta duniya. So wacce aka gabatar a 19 ga watan da ya wuce na 11 ko na kowace shekara. Wannan shiri an fara shi tun daga 2001, wanda wani ɗan ƙasar abin ga Jim Smith ya fito da shi. So Allah da ikonsa abin bai samu shiga United Nation ba sai 2013 aka kaddamar da shi, aka ce kuma duk duniya ta ɗauka 19 ga watan 11 na kowane shekara ya zamto ita wannan ita ce rana aka ware domin kaddamar da wannan rana ta muhalli ta banɗaki na duniya.
Haka.
So wannan yana da alaƙa kamar yadda na faɗa cewar an dubi yanayin yadda tsaftar muhallinmu yake da kuma a'a mai rashin banɗaki ko open defecation ko yin ba haya a waje yake kawowa. So kamar yadda muka bayanan, akwai kudurai guda 17 da aka fito da su wanda ake cewa Sustainable Development Goals. Ana so a cin musu ne kafin shekara ta 2030, 2030 kenan. So sai aka ga akwai challenge da yawa a ciki.
Sai mai rai.
Akwai challenge da yawa a ciki. Da aka ɗebo su nan sai aka ga to wanne ne na farko farkon. Kamar yadda na yi bayani jiya, akwai yaƙi da talauci, akwai yaƙi da yunwa, akwai kuma samar da ingantacciyar lafiya da ilimi ga ƙananan yara, da kuma bambanta jinsi ko kun ce a'a daidaita jinsi wanda ake cewa gender inequality. Sai na shidan wanda muke da kai shine samar da tsabtataccen ruwa da muhalli. So tsabtataccen ruwa da muhalli ba zai samu ba idan har ana ba haya a waje. Tsabtataccen ruwa da muhalli ba zai samu ba idan ba a amfani da banɗakuna. So ita ce wannan dalilin da yasa aka ware wannan rana. Idan ta zo ba zama za mu yi ba. Shin ta social media ne, rubuce-rubuce ne, yan jaridu ne, wanzami ne, a faɗakar da cewa dai ga wannan rana a yi amfani da ita domin amfana. Banɗakunan nan ba dole sai masu tsada ba, mun dai bayanai da yawa. Da yadda ta kama dai a ce dai kar a ba hayan nan a waje, domin yin sa a wajen yana ba mu matsaloli da yawa, yana jan sa tattalin arzikin ka ma ya raunana, domin yaron ka bai da lafiya, dan abin da kake da shi zaka ci abinci, dole ka ɗebi kuɗin ka tafi ka kai ka nema masa lafiya. So kuma yana jan asarar rayuka da yawa. Kamar yadda na yi bayani, UNICEF ta fitar da cewar a kullum ta sanadiyar waɗannan cututtuka yara 1000 suna mutuwa a duniya. So wanda na ce muku kuma ta sanadiyar wannan abin a shekara ana samun mutuwar mutane mutum 829,000 a duniya baki ɗaya. So sannan kuma an kiyasta cewa rashin banɗakin nan an tara cewa duk ɗaya cikin mutum huɗu, in ka tara mutum huɗu ka ɗau ɗaya a cikinsu, za ga baya amfani da banɗaki. So wanda a duniya mu Najeriya muna cikin waɗanda muka fi kowa wannan hatsarin, wanda muke wannan practice na yin ba haya ɗin a waje. So shi wannan dalilin ya jawo shugaban ƙasa da ya wuce ya fito da wata doka, ya ce dole a sa doka mai ƙarfi akan yin ba hayan nan a waje. Sanadiyar haka aka ɗauko tsararruka da yawa, wanda na faku labarin cewa a mu a nan Kano mun fara yanzu, mun ɗau kusan local government da farko an ɗau biyar: Wudil, an ɗau Garko, an ɗau Dawakin Tofa, an ɗau Ɗanbatta da Sumaila. So aka fara wannan practice na cewar lalle sai an ga an daina ba haya a waje din. So akwai abubuwa da yawa da ake so kungiyoyi na duniya za su zo su sa ido kuma a Shiga a riƙa wayar da mutane kai dole da masu unguwanni da dai stakeholders na wannan gurin cewar ya kamata a daina ba haya. To wace hanya ya kamata a daina ba haya? Shi ala kulli halin, idan za ka yi magana cuta, ka faɗa mutum cutar, idan ya santa ya kusan rabin magance ta. Wani bai santa ba, kai ta gama cuta cuta, ba zai magance ba.
Bai sani ba, Sai ya ci gaba da.
Yawwa, so shi ne a faffaɗa musu, a gaya musu, a ba su rahoton cewar cututtukan nan da suke damun kuwa, mace-macen nan da ake yawan yana da alaka da wannan rashin tsaftar taku. So wannan mutane za su fi ba da goyon baya, za su kuma ba da haɗin kai domin a ƙarfafa wannan al'amari.
Sosai.
Akwai gurare da yawa da ake samun matsaloli dai din, kamar yadda muka zantuttuka suka wuce a cikin labarin, mun ba ku cewar akwai different types of toilet ɗin da ya kamata a haƙa, banɗakuna. Kamar yadda na gaya muku, akwai pit latrine, wanda wannan yawanci a gargajiya kafin zamani ya zo ma shi muke, rami kawai za a haƙa, sai a ɗan wani gurin za a ɗan rufe shi a masu superstructure, a rufe shi, a ɗan riƙa shiga ana yi. So amma mun ce wannan a lafiyance yana ba da odour, yana wari yana fitowa, sannan kuma yana attracting kyankyasai da kudaje suna shiga. So wannan kun ga sai muka da zamani ya ci gaba, aka ci gaba, sai aka fito da wani da ake cewa BIP latrine, wanda ake cewa ventilated improved pit latrine. Shi vent pipe ake sa masa. Idan an yi shi, bayan ƙofar da ake tsuguno din, ana yin wata ƙofa, sai a daga pipe ya wuce rufin da aka yi.
Na'am, wanda warin zai na fita ta nan kenan.
Yawwa, wanda warin zai riƙa fita, sannan kuma duk kudan da ya shiga ciki, idan ka rufe, bayan ka gama bayan ka rufe wurin da ka tsuguna din, hasken wannan ta pipe din, kudajen duk za su riƙa za su tafi su ɗauka fita za su. To akwai wata waya da kasa za a sa a wajen da ba za ta bar kudan ya fita. Idan sun je kan an masa kwana dawa, to a nan za su taru, sun ɗau lokaci sai su mutu da su faɗo.
Sai su mutu.
Eh, to kaga kayi maganin kudajen da za su ɗauko cutar su zo su sa maka.
su zo su yaɗa mutane.
Sai haɗa su ma an tare su kenan.
Su ma an tare su, za su rasu. So abu biyu da nake so dan ba da mutane wani abu shine, muna da abin da muke ci a yanayi na kawo cuta, akwai abu biyu da muke ci, akwai vector. Vector shine kamar muna da mechanical vector da biological vector. Vector din da muke cewa mechanical din shine zamu iya bada misali kamar kuda da shi da kyankyaso. Su idan sun je kan najasa ko kazanta ko wata cuta, ba su da wata alaka da ita, kawai hawa za su yi rawa su ɗauka a jikinsu duk lokacin da suka samu.
Ba ci suke ba.
Ba ci suke ba. Idan ma sun cin dai a suna ɗauko ta a jikinsu.
Na gane.
Da sun zo kan abincinka ka bar shi a buɗe ko ruwa, kawai ajiye maka yadda suka ɗauko ta haka suka ajiye ta.
Shafo ta
So wannan muke cewa mechanical vector kenan. Akwai biological vector, kamar wannan wani banni na ɓangaren sauro. Shi lokacin da ya zo ya ciji marar lafiya, sai cutar ta shiga jikinsa, ta yi multiply, ta zama abin da ta zama, ba a take yana ɗaukar ta ya ciji wani zai sa masa.
Take kamuwa ba.
Eh, to kin ga wannan shine ake cewa biological vector, ba kamar yadda kudan yana sauka akan najasa zai je ya sa maka ita ba.
Abin zai
So shi muke bambancewa, instantly zai sa maka ita a wajen. So dole muke cewa idan an yi banɗakin sai a riƙa sa masa marufi a rufe, domin idan ka yi shi zai iya zuma kuma ka yi shi, amma still wannan vector din yana shiga ya ɗauko ya kawo maka cikin abincinka. So sai ta uku wacce muka ce maku akwai ana amfani da ta ruwa. Bayan mun yi pit latrine, ventilated improved pit latrine, sai aka ce kuma akwai water closet system. Ita bambancin su da waɗancan, ita ana yi mata soakaway ne, ana sa pipe gunda kake tsugunan daban, gunda can zai tafi daban. Shi kuma ruwa za ka sa, dole ba ta amfani sai da ruwa.
Shi ne da aka fi kenan. na yan gayu kenan.
Yau wacce aka fi. To duka gaba ɗayansu wajen yin su ana duba wayewar mutanen guri, al'adar gurin da kuma topography na gurin. Wani haka ko gaba ɗaya kai ruwa za ka samu. So kun ga irin wacce pit latrine ɗin ma ba za ta yi ba.
Gaskiya.
Kana yin ta ruwa wata table ɗin za ka samu ƙasa zai sink.
Zai zo ya haɗe ciki gurin.
So dole idan duk irin wacce za a yi, sai an je an samu masana sun kalli yanayin gurin kuma sun baka yanayin, sun baka shawara irin wacce za ka. A jiya mun yi bayani cewar akwai wancan shekaran jiya haƙatan shi ma yana da nasaba wannan ramin da source of water supply din. Idan rijiyoyi ne a gidan, ba za ka haƙa ta dab da dab da rijiya ba. Mun ba da distance ɗin da ya kamata. Ko da ka yi bayan, kafin ya shiga wajen gun da ruwan yake, idan da nisan zai akwai underground filtration, ƙasa za ta tace wannan abin kafin ta je rijiyar.
To amma yanzu yadda ake gidajen nan, kamar kana ganin wasu na cikin gari, wasu na rijiya.
Shine babban damuwar da muke faruwa da
Wata rijiya, akwai gidan da na gani rijiyar ma a jiki, kina fitowa daga ɗakin matar ga rijiya, kuma kina ɗan tsallaka daga rijiyar gaban
To ai da samu matsala kuma.
Gaban ɗaki ba. To wai hakan ba ma shi yake kawo ruwa ruwan sha na rijiyar.
Sai kiga su kansu ruwan rijiyar in ka ɗauko ga kana kwari da sauran abubuwan al'amari.
Duk wannan yana da nasaba da wannan.
Kuma a sha.
Ko a dafa abinci ba aiki da shi. Dan dai an ma kona dai ga
Akwai wani gida da na sani, ba ma gida biyu ne, amma wannan rijiyar ta yi kusa da shadda ɗaya gidan kuma duk kusan a tare suke.
To kuskuren da muke samu ma shine wani gidan gaba ɗaya girmansa bai kai adadin da za a ba da nisan tsakanin rijiyar da basan ba. Idan ka ce ma ya je ƙarshen gabar ya yi masansa, ƙarshen arewa ya rijiyarsa, to a ƙarshen gabar ɗin nan farkon gidan wani ne shi kuma gunda zai zo dab da rijiyar taka baka sani ba ma zai zo
ya zo ya maka banɗaki.
Kamar dai abin da ƙwarai da gaske.
To kaga akwai matsaloli da yawa irin waɗannan idan mun lura da su, ruwan mutane, ruwan rijiyar mu, more especially nan da cikin gari da muke da irin wannan, muna da gurin da water table din is very low, gaba biyu uku zaka haka zaka samu ruwa. To wannan ma akwai every tendency ma ruwan kwatoci ko ruwan waɗannan kududdufayen namu, idan a kusa da su kake shi zaka yi ta sha baka sani ba. So kun ga abin da na faɗa ran nan kusan
Wasu dama dai abin da suke dan gani ana dafa shi.
So akwai hanyoyi da yawa na tace ruwa din, na amfani da ruwa din.
To ni tambayan ma da nake so in yi kafin a wannan shine da ka yi bayani akan banɗaki irin kamar na zamanin da haka, wanda ka ce kawai akan samu wuri ne a ɗan haƙi rami. To irin wannan in ya cika, ya ne za a yi da shi?
Yawa, jiya mun yi wannan bayani din. A ƙauyuka da yawanci gun da ake yasa muna da availability na land. Kana da option guda biyu. Lokacin da ka tashi haƙa shi, ko ka haƙa guda biyu, ɗayan yana cika sai ka rufe ɗayan, ka sa siminti ka shafe kansa, sai ka buɗe ɗayan.
An wuce gun an bashi shi a nan.
Yau an ka ya ɗau, in ya ɗau wata 6 shi wannan ka kwashe taki ka ka samu sai ka kai gonarka ka je ka amfani da shi.
Ya zama normal.
Ya zama normal. Ai akwai in ka rufe iska ba ta shiga.
Yayi abin sa, yayi abin sa.
Akwai ƙwayar cutar da akwai bacteria da take aerobic da ba ta, ita za ta daddaga shi ta mai da shi.
Shi ta haƙura ta rasuna.
Bai da illar da zai illata ka sosai.
Haka.
Sannan ɗiban wannan ɗin ajiya mun yi bayani gun da ya kamata a kai shi ɗin. Duk yadda ka kai da treating ɗin, dole akwai wasu cutar da za ta illata, ba za ka iya kashe duka ba. Shi yasa idan za ka ɗebe wannan bayan gidan da kai ka tace ka ɗauke shi, to kada ka kai shi gun da kusa da ruwa, tunda wasu ƙauyukan za ki ga ai suna shan ruwan kududdufi ne har yanzu. Kar ka kai shi kusa da community ko makaranta gun da yara za su zo su yi wasa da shi. Yawwa, ka zaɓi dai gonar da take babu waɗannan abubuwa a kusa da kai, sai kai don
Da dai jeji dan yi fili.
Yawwa.
Sai a je a zuba.
Yawwa.
A tare.
To duk ganga kar a zo ka hana ba haya a waje kuma ka tattara ka yi shi kuma ka zo ka ajiye, damana ta zo ko a yara su je su ɗiba ko a sharo shi a da maka da shi, an yi ba dole sai an ba da lura duk da ma ya ɗau waɗancan watannin.
To masu sauraro, yadda ake cikin kamar yadda na faɗa tafiyar mun gangaro inda za mu ba ku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakinku a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, inda kuma muna tsaka da shirin shi ma kansa shugaban masu ruwa da tsaki na samar da tsabtataccen ruwan sha da muhalli, Sanatariya Salisu Ubala Ibrahim ya shigo. Mu ne maka barka da shigowa, da fatan ka shigo lafiya. To ga shi ana cikin gabatarwa ana dai dan bayani dai. Ban sani ba ko ka dan ji mu.
Eh, ban jiyo ba dai, amma abin da za a dora shi.
ka san dai bayanin dai Haka ne. To fanda tunda mun dawo karasa ko ya yake dai sai mu ba da lambar waya.
To kamar dai dama recap maka ce, ka san duk lokacin da ka zo ga masu koyarwa ko kuma a harka ta abada, wanda ya zo ya tare shirin a sama, idan kai masa wannan zai ga kamar da a gabansa aka fara kuma a gama, zai fuskanci kuma ina maka dosa. Tunda babban amfanin abin dama dai mutane su faɗaka kuma su yi amfani da shi. So kamar gunda na tsaya shine na ce muku wajen yin irin wannan ba haya mun ban ɗakunan kala kala, mun ce akwai wacce ake amfani da ruwa, amma sai gun da ruwan yake da available kuma ake da ilimin yin din. Dan duk gurare da yawa zaka samu an yi ta, amma in ka je ka leƙa ta sai ka ga shigar ma ba za ta shigo ba. So don haka dole muna da haƙƙi da mu da 'yan gidan da gaba ɗaya wajen wayar da mutane kai cewar nan fa gurin da kake hutun nan guri ne kuma da zai bada dama ka ɗebo cututtuka, ka je ka sauke kuma ka sake ɗebo ka da su cikin al'umma. To kamar yadda bayanin ya kasance yau, dama abin da muka yi jiya mun yadda aka kwakwashe ta, wanda na sani da yawa mutane sun san mun ba da hanyoyin da za a kwashe din. Kamar yadda na ce muku a pit latrine din za a iya rufe ta idan ta ɗau wata 6 sai a kwashe a kai gona. Kaiwa gonan na faɗi cewar a nemi gon da yake da nesa da ruwa, nesa da jama'a, nesa da community. So sai muka ce kuma idan ka ga dama Za ka iya samu akwai mota da take zuwa ta zuƙe ga wanda suke da mai amfani da ruwa. Har ne magana jiya na cewar mutane da suna ce mana a jirgin sama kawai zubo shi ake daga sama an yi, na ce a'a, su ma suna da irin wannan tsarin da sun zo airport sun tsaya, akwai wata mota da ake cewa honey wagon, ita kawai za ta zo ta zuƙe shi.
Amma yayin da ake tafiya nan da muke shiga a saman jirgi, daman ba wani wannan.
Akwai.
Dama akwai gurin da zai wuce.
Yana taruwa.
Mutane dama za su tunanin kamar
Taruwa yake, yana nan.
Akwai tanki.
Akwai tanki da yake taruwa, septic tank da yake taruwa, ya flushing ya tura shi wajen da gurin ruwa da gurin kuma gun da zai koro shi sai ya je ajiye maka shi.
Wallahi ni na da tunanin Su kuma idan suka sauka
Ana zuwa airport aka sauka, sai a kawo nan golden wagon, a wancan honey wagon ɗin.
Sai a iya
Wata vacuum car ce, ba iska, ba tugun da wani abu zai fita, da ta zo sai ta zuke shi, sai ta je ta kai shi gunda za a yi disposal.
Sai a ɗauke.
Za a yi, kaga ba wanda ya san
Ba wanda ya san me aka. Haka a motocinmu na zamani, haka a jiragen mu na ruwa, haka ko kai soakaway taka yanzu jiya da muka, idan kana da soakaway ɗin da mu riga ɗebo waɗannan mutanen da suke da kalkala shi, waɗanda mutane da yawa suna ga kamar ana ganin su lafiyayyu.
A cakuɗa. ɗan zuzzuban maka ma da ɗan a ƙofar gida.
Mun yi magana jiya cewar akwai yanayi fa na cuta da za ta shiga jikinka ta ɗau shekara 10, 20 ma ba ta yi manifesting ba a jikinka. So kaga kana ganin kai lafiyayye ne, sai Bata ma nuna alama ba.
Bata nuna alama ba.
Kuma kana yawo da
Tunda yanayin cutar akwai, muna da carriers da muke cewa akwai healthy carrier wanda akwai cuta a jikinsa amma ba za ta nuna ba, zai iya yada ta, amma akwai incubation carrier wanda kafin ta ɗau lokacin da za ta bayyana tana jikinsa, shi ma zai iya sa ta. Sai convalescent carrier, ko kuma in ce shi kuma wannan wanda ake cewa healthy carrier din, bayan ya warke ma, ko ya warke zai iya yada ta a cikin mutane. So kun ga dole mu riƙa kula da mutane, kar mu ce da lafiya lau yake, kana mu'amala da shi yana wannan harkar, kai tunanin duk abin da ya baka za ka karɓa ka ci. Su ma dai muna dab da kiran ƙungiyoyinsu, za mu zauna da su mu gaya musu hanyoyin zamani da ya kamata su riƙa harkar, tun da sana'a ce.
A tsari. Sana'a ce gaskiya, ka nika wancan wadakala.
Insha Allah.
Daman dai abin da zan ce kenan, su kuma sana'o'insu kamar za su ga an ɗan yi musu barazana da ita.
A duk kowa za mu taɓa shi ai, muna sane da ƙungiyoyinsu, za mu neme su kuma za mu zauna da su.
Kuma wannan abin da ake yi, ai uwa su aka gyara wa sana'ar su.
Gaskiya.
Me amfanin na samu 1,000, 2,000, a ƙarshe kuma an ce in ka 100,000? Ai bai ba.
Kuɗin magani.
So ake kai ka zauna lafiya, kuɗin magani mana eh.
Gaskiya.
Ka zo kana yin aikin baka sani ba, kana yin sa a jahilce, ko in ce kana yin sa a rashin sani. Ka zo kuma abin ya zama larura. To sannan ita cutar nan da take faruwa da ake samu ta cikin bahaya, wani abu da ake ce masa F diagram. F haka ta bature, fa kenan.
Fa kenan.
Fa.
Yawwa, menene na farko? F ta farko sai aka ce feces, shi bayan gidan. Sai aka ce F ta biyu, sai aka ce fluid, ruwa. Sai aka ce F ta uku, sai aka ce face, fuska.
Ta.
F ta huɗu sai aka ce finger. Sai aka ce F ta huɗu, foot.
Ta biyar ke.
Ai ta biyar, foot. To ana nuna cewa duk inda ake samun wannan ba hayan, ta wannan hanya ake samu ike shiga baki. Ko dai mutum ya je banɗaki ya fito bai wanke hannunsa ba, da ragowa a hannunsa, sai baki. Ko dai kana zaune kana magana, kuda ya je ya ɗauko, F ta biyu kenan, flies, ije ya ɗauko, sai kiga kuna kokowa da kuda zai shiga bakinka, baka san daga ina ya ɗauko, ya je yayi alwalarsa, yayi wankansa, yayi birgima a cikin bayan gida, ya zo ya sai shafa maka. Sai F ta uku, ai F ta huɗu, ruwan zai iya wankewa ita tafi kogi, shine fluid, ruwa ya tafi hanya, pipe ɗinka ya fashe na famfo, ya tafi rijiya, ya je ya haɗe, ka ɗauka ka sashi a bakinka. Sai F ta huɗu, food. Food, abincinka, ka yi abincin ka bar shi a buɗe, kuda ya je ya ɗauko, ko iska ta je ta ɗauko, ya zo ya sa a ciki.
An samu haɗin FB kenan.
Yawwa.
Da food da fly.
Yawwa, food, fly, fluid, face da field.
Da
Field ɗin ɗaya shi ne gona. Ka je ka yi tsugunan a gona, kuma kin je kin siyo salak, haji ajiya Asma'u. Salak ɗin nan ana dafa shi ne? Ba kwa dafa salak, na san dai kuna wata yadda dabara yanzu kuna dafa kabeji.
Gishiri. Da gishiri ma.
Amma to du tutacce gishiri zai kashe ta.
Gishiri a barbaɗa sai a wanke haka.
Kin je kin ga salak ɗinki yayi fala-fala.
Da kyau.
Falalau kenan.
Takin wancan sinadarin namu ne ya zo kin yanke shi a ciki. To kin ga wannan F ɗinmu guda biyar sun fito, wa'anda dukkan cututtukan nan da muke so a program na gaba in mun zo mu zauna, duk ta wannan hanya ake ɗaukar su. Yanzu misali ce aka ce duk in ka ga mai amai da gudawa yana yi, to yana yin amai da gudawa ne dan yayi alaka da ba hayan mai amai da gudawa.
Da kyau.
In kin ga mai atini, yana samun atini in yayi alaka da ba hayan mai atini.
Zai iya samun ciwon hanta idan ya alaƙa da ba hayan mai ciwon hanta. Ta ina ya je banɗaki ko kuma foliyon nan in an yi alaƙa da ba hayan mai folio. Ai yan folio yanzu suke ga sun zo an ce folio ta dawo, ba wani abu ake fa. Kawai masu yin ba haya a waje ake samu, sai a dan sa dan wani tsinke da ake ce masa swab stick, sai a dan dangwali ba haya. In an je lab aka ga cewa akwai alamun polio, shine fa zaki da an ce ai an ƙara gano polio, polio ta dawo. Ba haya akwai ake ɗauka. To yake gani in ya shiga cikin ruwan gidanki ko kuma in ya shiga cikin abincin ki kuda ya je ya ɗauko, kin ga akwai larura. Kuma ta ina ake samun wannan abun nan? A ban ɗaki ana iya samu.
To, masu sauraro kun ji dai yadda na'am.
Yadda ake samu a banɗaki, Hajiya Asma'u, idan mutum ya je bai wanke hannunsa da sabulu ba ko da toka ba, kika zo ya shiga banɗakin ya fito, handle ɗin hannun ka ɗauka ka murɗa ya daddakuma shi murfin ya ko ya ɗauki buta, ke ba tsuguno ne kake ba alwala zaki kika ɗauko butar yayi kace kace da ita.
To. Murfin ƙofa.
Na san dukkaninku akwai wannan ita miƙo muku buta za ku yi alwala kuka ga tsantsamin ta ko guda ina binta.
Kaɗan ji ruwa irin ka ce mai data ma.
Yawwa, ko kuma balantana murfin ma abu da yake ina haka ina wanke hannunsa ina yarara hannun da yi daharar yana shiga ciki transfer daga
Ya duk transfer.
Daga nan zuwa nan.
shi baki da alaka da bayan gida, amma ga wani lalurar bayan gida, wataƙila kuma ya to daga wani gari ne, daga Kaduna, Lagos ko ina ne ya je ya ɗebo.
Amma an ka muke ta.
Don haka zaki ga ita irin wannan larura in aka same ta sai an yi wani abu da ake ce masa contact tracing, a bibi daga ina kake, me ka ci, daga ina ke.
Daga ina abin yake.
A'a, jiya mun je party da ni da Hajiya Asma'u da Alhaji Sani da Hajiya Farida, amma ya aka yi ni kaɗai na yi? In aka ce da ni da ke da wani mun yi, ya zama da cewa source of pollution ɗin mu hanyar da muka samo ta guda ɗaya ce.
Duk guda ɗaya ce.
Amma aka ce ni kaɗai ne na yi, sai a ce to a bibiya daga ina izo, a unguwarsu me ya ji, a je a tambayi gidansu shi kaɗai ne.
Haka.
In an ce a gidana ma aka ce matata ta ne ko ɗana ina yi, kin ga tare muka ci. A haka a haka a haka sai a gano matsalar
Har a samu.
Ga ɗaya ya sa wani balangu hanya cinye shi kaɗai gida.
inda take kuma a yi tunanin yadda wa yawwa.
To Allah ya sa mu dace, bari mu je ga masu sauraro saboda na ga mu ƙara lashe lokacin. 08090420885 shine layin maza. Mata su kira mu akan 08066200885 ko a turo sako akan 07052530029. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To kai sai kuna tare da Bashir mai kawai bitan shekara maji daɗin yan goma na jihar Kano.
To mai ƙawa'idi ya ake ciki?
To ni dai gaskiya tambaya nake da ita.
Na'am.
Wai kamar misali wa'inda suke shiga da waya cikin ɗaki. Kuma irin wannan cututtukan suna iya kama su.
Na me kike?
Me kace?
Wa'inda suke shiga da waya ban ɗaki ko ƙaramar waya ko babban waya.
Ana da nadani.
Kuma na misali cututtukan da suke suna hawa kan waya ne sannan in ka fito kai amfani da wayar ka same ta.
In ka latso?
Eh, misali in dai baka wanke hannunka yawon ku ba ka taɓa wayar ka fito ma ka ban wayar ni ma na karɓa na danna, ai ni ma na goga.
Ko kuma kuda daga ban ɗakin.
Ko kuma kuda daga ban ɗakin ya fito ya hau kan wayar. Ko da ba waya ba, ko da biro ne ka je ka zo ka dakumo shi ka zo ka ban ni ma na aro ka ce ban dan rubuta namba waya, ai ka goga masa.
Haka ne, to bari mu je layin mata.
Gaskiya ne. Na'am. Allah, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sunana Ummi Sulaiman Usman Karfarariya.
To malama Ummi, a gurguje.
Eh, to ni tambayar da nake ita, kaga malamin mai Akhdari ya an mana magana ne akan ruwa mai tsarki, abin tsarkakewa.
Haka.
Kaga ruwa idan launinsa ya canza ko ɗanɗanonsa ko ƙanshinsa. Shi ne aka ce kai amfani da shi. To kai kuma na ci kana magana akan ƙuda ko makamantan abubuwa.
Na'am. To, me tambayar?
To
Yawwa.
Duk da haka dai tambayar bata fito ba, amma dai ya gane.
bata fito dai.
Eh, ka fahimci me nake nufi?
Eh, duk da haka dai. Eh, an gane me, a'a ba tambayar bata fito
A ba a gane ba gaskiya, ba ki
Baki
sosai ba, gaskiya
tambaya
tambayar ba.
baki fito sosai.
ba ai, kawai dai kin gaya mana abin da mai ahalari.
Yawwa, kaga an yi magana ne akan canjin ruwa, ɗanɗanonsa ko ƙamshinsa ko kuma launinsa.
Eh. Na'am.
Yawwa, to kaga kai kuma ka ce in
In me?
Idan kuda, magana kuda ta ce.
yawwa, idan ƙuda ko to kaga ruwan rijiya ai an ce ai amfani da shi tunda an janyo shi daga ciki ba tare in dai ba tare da rijiyar nan akwai launin wani abu da ya shiga ciki ba.
Launi. Ai kan
Hajiya, magana muke akan cututtuka kafin a je wajen mai hali.
Na fahimci me
Ai a bari a gaya mata abin da ake nufi a nan.
An gane.
Shi kamar yadda ka faɗa ɓangaren ibada da kike wannan launi da wani yanayi, to mu ma a lafiyancen ko a kimiyancen akwai abin da yake cewa portable water, wanda yake wannan free, Wanda yake statically ba odour, ba smell, ba kala. To amma the most important muhimmanci a nan shine an ce sai kuma an sami free from microorganism, sai in ba wata ƙwayar cuta a ciki. Kin ga ke za inda ƙwayar cuta ba za ta hana ki ibada ba, sai ki ibada.
Kuma mafi yawanci ma
Amma ɗauka yake ka sha, kin ga zai illata ki.
Kuma yanzu an ɗebo ruwan rijiyar, sai yaro ya zo ya jefa famfas a ciki, shikenan ya zo mai tsarki? Ko kuma kin ɗebo ruwan rijiyar, yaro ya ɗauko takalmi ya jefa. Ka gani? Ko kuma wani ya je ban ɗaki, ya je waje ya yi ba hayansa, sai ya zo isa a ruwan rijiyar ya wanke hannunsa, idan daƙuma a gurin mai shayi ko a gurin mai biredi. Shikenan ruwan mai kyau ne? Kaga ba mai kyau ba ne. Ko kuma ruwan rijiyar ka jawo shi, in ma na bohol ne, amma ruwan da ka jawo ya haɗe da wata masai ko sokawai ta firamaren unguwarku.
Tafa.
Na samu masan da aka zo ruwa irga burara irga burara, ana cewa ai ruwa ne da rijiyar nan, amma ana dan ganin dan wani dagwa dagwa a ciki. Nace ku zo mu je an ganta. Ina ɗiban ruwan ne, ina ɗiban ruwan na je ne test, sai na ga kashi ne a ciki. Da aka tashi Bayan gida ne a ciki.
Bayan gida.
Aka ba aka ba aka bi, sai aka ga wata sokawai ce bera da gafiya suka yi rami suka haɗe rijiyar.
Da ita.
Yawwa, suka haɗe
Ana ta amfani da ita.
An samu mata
Ana ta amfani da ita.
Ko saiwar macacciyar bishiya.
Yawwa, ko saiwar mace ce bishiya ta bi ta haɗe shi a ciki. Kin ga ko da kin ɗebo ruwanki mai kyau da kike zaton mai kyau ne, in dai ya gurɓace daga wannan.
Kuma in dai an samu haka ma, ai ɗanɗano zai canja. Ƙanshin ma kuma zai A koma a kadarin.
Ɗanɗano zai canja, ƙanshi zai canja. Kuma mutane su duba, za su ga cewa yanzu idan an buga borehole, za ka ga wani lokacin yana yin kuda.
Alaikum salam.
Kuda ina bi da kumfa.
To, hello?
Haka.
Hajiya Sama'u tare da abokan aiki, barkanku da wannan lokaci.
To, barka dai.
Kuma riga fada ne akan layi.
To, muna jin ka.
To alhamdulillah, gaskiya a wannan ƙungiya Allah ya saka musu da alkhairi.
To, amin amin.
Ni tambaya ta guda ɗaya ce, shin za su dinga zagayawa ƙauyuka ƙauyuka suna wayar musu da kai ne? Saboda idan kika je rariyar wata mata, za ki ga ta kuma uba bisan gani ta koro abubuwan wanke-wanke da bayan gari na yara da sauran dai abubuwa. Kin ga idan a suka san irin waɗannan matsalolin da suke haifarwa, za su mai riga fada fatan za ku tashi lafiya.
Wannan aiki ana yin sa 44 local government, a local government 40.
Kuma a nan ma akwai shiri da muke yi tun a zamanin baya.
Akwai shiri. Yawwa.
Muna yin shi ranar Laraba, shirin mu na mu tambayi likita.
Kuma yanzu wannan shirin Kuma wannan shirin ma yana ɗaya daga cikin aiki.
Allah da zai dawo.
Yanzu kai kaga ka samu taka fahimta.
Gaskiya, sai ka wayar da Haka.
ci gaba da fahimtar da mutane.
Kuma magana ta biyu, da Allah duk wanda ya ga irin waɗannan yanayi ya riƙa rubuta na kawo mana korafi, sai mu zo mu yi acta kai, ba idan mu ba duk ko ina yake.
Lallai to.
Yawwa, barkan ki dai, da wa muke tare?
Kana tare da jakadiyar Baby Nice Mariya Muhammad Gano Ƙofar Arewa.
Wannan
To, jakadiya.
To, kuma jakadiya ta.
Wai yar garin mu ce ma.
Gaskiya kun tunatar da mu sosai, wallahi tallahi. Ina so in ba wa 'yan uwana mata shawara.
Na'am.
To.
Kan ma 'yan mata irin masu tsuguna a ko'ina ɗin nan. Za a ga wani wata ba ta tantancewa. Sakamakon za ka iya ɗaukar cutar ma da kwata-kwata ma ba za ka iya ma haihuwa ba, mai kwashe ƙwayoyin cututtuka da za su kashe maka wannan ɗanka.
Dakta ce ashe ta shigo.
Za su kashe maka ƙwayoyin halittarka.
Ƙwayoyin haihuwa.
Eh, ina ba su shawara.
Na'am.
Su daina tsuguno a ko'ina su dinga yin tsuguno ba.
Haka.
To, mu mata aka wannan shawara ta ba da, ba tambaya ba. Hello?
To, muna godiya, jakadiya.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sunana Mustapha da Gama.
To, Mustapha.
Mutane suna ta in kai ruwa rijiya in kai ruwa rijiya
In ba ta
In ba ta yi ba masai.
Ba ta yi masa.
In ba ta yi ba masai ba.
Yawa, alfa ya kari.
Shi ko abin da in ta yi ruwa rijiya.
Ai jiya mun yi magana a kan kuma ina jin ba kwanan ko?
Ina ga shekaran jiya ne.
Shekaran jiya ne.
Kuma ita waccan jakadiyar ki ce ko
Daga gano ko ta gano ta shi.
Ƙauyen mu ma ɗaya da ita. To kin ga abin da nake nufi? To wai abin da take so ta bayani. Tsaftar banɗaki a riga masa tsaftar da ya kamata. Yawwa, in ka shiga banɗaki kai amfani da shi, ka tsaftace shi kafin ka fita, domin wani ne ya tsaftace shi sannan kai ma ka shigo. Ba a ce in ka zo zaka shiga banɗaki sai ka tsaftace shi sannan ka biya buƙatar ka, kuma in zaka tafi ka ƙara tsaftace shi ba. Kowa ya riga sauke nauyin da yake kansa kafin ka shiga ka tar da shi tsaf, kuma ka zo Ka zo ka bar shi kuma da datti.
Musamman a public convenience.
Yawwa, a banɗakuna na inda taruwar jama'a suke, kama makaranta, ofisoshin gwamnati, ofisoshin kamfanoni da sauran gurare da ike tara mutane, kama tasha da kasuwanni. To kaga mutane sai sun dage sannan wannan abu za a iya yakarsa.
To Farida, na ga saƙonni ko? A wannan in ta yi ruwa rijiyar, a gurguje ku bashi amsa ko, tunda ya riga shi bai ji wanda aka yi ba.
To, wannan karin magana ta in ta yi ruwa rijiya an ba ta yi ba masai, ana magana ne akan irin wannan pit latrine din da muke ce muku za a iya mai da ita pit latrine. Za ka haƙa rijiya ta yi zurfi ka rasa ruwa, kawai abin da ake buƙata sai ka nemo slab ka ɗora mata, ko kuma ka jona mata pipe daga gunda in ma za ka mai da ita soakaway ne, daga nesa sai ka jono mata pipe sai ka hada da rijiyar. Idan kuma gurin da fili, za ka iya super structure ka gina ta, ka ɗora mata slab, shikenan ka mai da ita pit latrine. Inda ruwa a wajenka sai ka mai da gurin ya zama kamar soakaway kenan. Ruwan kawai za ka riƙa korowa ya zo riƙa shiga ciki.
Haka.
Da shine in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba masa yadda kaga baka yi asara haka ba.
Ina Haka ne. Ko mai ka iya amfani.
Ka mai da abin amfana da abin da
Haka ne. To Malama Farida, na ga saƙonni ko?
Eh, akwai.
Na'am.
To.
To.
Ga wani saƙo nan. Assalamu alaikum Anta Asma'u Kano da sauran abokan aiki, barkanku da wannan rana. Kuma hakika wannan batu ne mai muhimmanci, duba da yana da kyau al'umma a dinga kula da tsaftacewa saboda kaucewa samun cututtuka irin wannan. Da fatan yan uwa an ji wannan faɗakarwa kuma za a yi aiki da shi. Fatan Allah ya tsare, ya kare, ya magance dukkanin wasu matsaloli, amin. Sako daga Shaibu Ali Shaibu Kura.
To shi to muna godiya sosai. Jeta kafin ta karasa dubowa da goma na can ɓangaren.
Na'am. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Da Ummu da Kiri.
To, muna jin ki, Ummu.
Ni tambayar da zan yi ne, rijiya mu ce, mu muna da rijiya amma mun san mu na gargajiya ne.
Haka.
To da damuna idan aka yi ruwa haka za ka ga wani sa'ilin an yi ruwan nan da yawa. Ta haɗewa a rijiyar.
Na'am.
Ɗebo ruwan yana ɗan warin masan haka.
Na'am, eh.
Komai a ciki.
Je ku yi ta sajiya.
An samu gauraye kenan.
To, salamu alaikum. Hajiya, shawarar da za mu baki yanzu guda ɗaya ce.
Komai a ciki.
Babu launin komai. To zaki ji dai ga shawara ana baki.
Shawarar da za mu baki guda ɗaya ne yanzu, ki yi ƙoƙari da Allah ki so kananzir, ko da rabin galan ne ko galan ɗaya, ki sa a cikin masan.
Ta juye shi a cikin ramin Sai ta rufe.
Ki juye shi cikin ramin masan. Ki rufe awa 24. Ki je ki ɗebo ruwan rijiya, in kin ji ƙanshin warin kananzir a ciki, to ki tabbata akwai
Kananzir ɗin. An shasha.
Kuna
underground pollution, sai ku san abin da kuke sha.
Wannan physical research kenan, amma kuma akwai biological research.
Na'am.
Clinical. Za ta ɗauki ruwan rijiya.
Yayi tsauri.
Yawwa, a'a, to ai shine in ba a gano a can ba wani sinadarin ina zirgayewa ba a gani ba, kaga akwai matsala. Yawwa, za ta ɗauki ruwan rijiyar, za ta kai nan Kano State Ministry of Environment, ko kuma yawwa, ko hukumar muhalli ta nan jihar Kano, ko kuma a can gida dubu ɗin can na Fanshekara akwai ma'aikatar ruwa ta gwamnatin tarayya. Kamata ya ce ma duk borehole idan an haƙa ko duk rijiya ana ɗaukar ruwan ana zuwa Domin wani gurin da ka haƙa rijiyar, ban so dai
Ana kaiwa can.
A kai shi awo.
mu wannan magana ba sai mun zo harkar ruwa. Wata rijiyar idan ka haƙa wata akan kabari aka haƙa ta.
Da kyau.
Wata da gurin kududdufi ne, wata da gurin bola ce, wata da gurin makabarta ce, aka zo aka haƙa ruwan. To ana buƙatar a ɗauki ruwan, wani kuma za a iya haƙo wani sinadarin da jiki ba zai karɓe shi ba, kuma ruwan zai iya yiwa ba shi da
Ka ji mutane suna ta baki, sun yi baki da suna ta dawo unguwa suke wanka da ruwan nan suka yi baki, suka yi ƙwaraje.
So sannan wajen ɗiban ruwan dole ta samu tsaftataccen kwalba fa, kada a zo kuma cutar ba a rijiyar take ba, abin ɗiban za a je a ga ƙwayar cutar a yi zaton kuma a cikin rijiyar.
Sai ki dafa abin ɗiban ruwa.
Shi ma ya dahu kenan.
To kin ga Hajiya Asma, wannan abin ya zo daidai. Muna ta magana rijiyar nan tana haɗewa da masai, ga wata tatus ta haɗe.
Kwarai kuwa. Tana tunani ba.
Wani magani yake wata tsuniya ake.
A'a, ai ba wata tsuniya ba, wannan zance na zahiri ne.
A kowa ya san wannan.
Kowa ya san akwai Bari mu ɗaga layi na kusan ƙarshe.
Ai an daɗe ana karɓar ruwan gambiza.
Hello.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To mama gada alkafin telan mata bun kura ne a kan layi, ɗaya daga cikin ƙungiyar aikan Allah.
To muna jin ka, kai ma ka yi dan Allah.
Na idan Allah za a ga wani lokacin idan an kawo ruwan famfo haka za ki ga shi ya zama dogwalo ko kuma su dina wani ɗanɗano na daban. To dan Allah ina da wata illa ne haka? Allah ubangiji ya tsara lafiya. Khadija na ta ne.
To, salamu alaikum. Muna ba da wannan shawara dama tuntuni, pipe ɗin da muka bubbune a jihar nan tun zamanin Rimi suke.
Kuma duk sun ginda ta cikin kwata, sun yi tsatsa, wasu sun fashi. Ana ɗauke ruwan famfon na ruwan kwata ne yake shiga cikin pipe ɗin. Ana koro ruwa daga Challawa kawai shi zai haɗo maka da ruwan kwata ya kora maka cikin famfon ka ka ɗiba ka sha. So ana ake samun matsala mafi yawancin famfunan mu da muke da su yanzu. Idan ba mun koma mun canza wayarin ɗin ba, yawanci akwai matsaloli da yawa a cikinsa.
To
A bayan wannan akwai ai wancan tsohon zance ka ɗauko Alman Sani, sabon zance yadda yake wayarin ɗin da muke, wani a cikin kwatar ma yake yin wayarin sa a yanzu, ba wai tokatin dirrimu ba. Wani sai izo sai a yi masa wayarin ɗinsa a cikin kwata.
A cikin kwata, a
Kaga an sa danko an ɗaure ita ƙwaya microorganism da ake ce mata uwa ƙwayar zarra take, ya za a ce ƙwayar danko zai iya hana ta shiga?
Ba zai yi ba.
Wani ya zo ya bi da ita ƙarƙashin sokawai, wai sai a ɗauko wani ɗan guntun ƙarfe, wai sai a haɗa, wai sai a ce wai maganin kare kare shi. Ina ruwan microorganism ƙwayar cuta da wannan? Yawancin wayarin ɗin mu, ku je ku duba ku gani. Yanzu ina a wayata nan ina da pipe ya fi guda 100 da yake a cikin waya.
Kwata.
A cikin kwata. Da na je kafin 'yan garin su yadda a cire wannan gurin, karki so ki ga rigimar Sai da aka yi ruwa rana.
Sai da aka kai ruwa rana.
Ga pipe ɗin a cikin kwata, gashi ina likin ɗin suna gani ruwan yana shiga.
To masu sauraro, duba da yanayin lokaci, haka za mu karkare mu kididdibe wannan shiri, mu tsaya cak mu kame saboda yanayi na lokaci. Sai dai muna sanar da ku cewa shirinmu na mu tambayi likita akan abin da ya shafi tsaftar muhalli zai dawo a ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma. Da yardar Allah za ku rinka jin mu, kuma waɗannan bayan Allah za su shigo domin ci gaba da tattaunawa da fito da al'amuran da ya kamata a kula da abin da ya shafi harkar tsafta. A fandana kana ɗaga hannu da lokaci ya cin mana.
Da Allah wata sanarwa zan yi kafin a ga mu rarrafe, duk da bai shafi wannan ɗin, amma dai yana da muhimmanci su duba da yanayin sanyi yanzu.
Na'am.
Ina so in kira ga mutanen mu masu shiga ɗaki da kaskon wuta su yi hankali da gobara da za ta iya afkuwa yanzu da kuma irin abin da za su shaƙa ɗin.
To, Allah.
Sannan na biyu, mutanen mu mata, na je asibitoci na ga ya zama gidan biki yanzu. Za ka ɗebi yaranka gaba ɗaya ka tafi asibiti ka je dubiya da su, wanda akwai wata cuta da muke can nosocomial infection, mara lafiya ma zai je da cutar malaria ya dawo kuma da typhoid saboda rashin tsaftar asibitocin namu.
wasu guraren daga ciki.
So don haka da Allah a magidanta a daure a hana mata tafiya shiga asibiti da yara sosai, domin su garkuwar jikinsu ba kwari gare ta ba sosai.
To muna godiya da wannan faɗakarwa. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a madadin shi kansa shugaban masu ruwa da tsaki na samar da tsabtataccen ruwa na sha da muhalli, Sanatariya Sunusi a Salisu Ubale Ibrahim, da kuma shi kansa wato Malam Sani Fanda, dukkanin su dai mu ne musu fatan alkhairi da fatan Allah ya maida mana su gida lafiya, kuma Allah ya ba su ikon ci gaba da shigowa wancan shiri za mu ci gaba da yi domin faɗakar da al'umma. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar sa duniya da lahira. Matafiyan mu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya, na dawowa Allah ya dawo mana da su lafiya. A madadin abokanan tiritiri, Malam Jeta jikan alfakka, da kuma ita kanta yar uwa abokiyar aiki Malama Farida Bello Ahmad, duka da muka gabatar da shirin. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida, Baby Nice da na shirya shirin aka ji, nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM. Ya zama.
Gaskiya.
To assalamu alaikum Asma'u Gizba, huta lafiya.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa.
Na saka kalikina mai ban iko zane zana.